Da manaja na gidan rediyo Sahara FM da na Al'umma TV Niger da Abdul Aziz Mamani Isaka. Ni Muhammad Taka ke cewa barkamu da wannan lokaci. To kashi. Ku gafarce ni, wai na yi dariya. Abin da ya sa tun da Turawa suka yi kwanakin can suka fito sanarwa, aka zo ana turza Nijar, ana nemar a tada ma Nijar hankali. Su Turawa suka gama, wai majalisar su ta huto ta hudo sanarwa. Mu kuma da yake ba ma shan takwana, muka fito muka yi rututu, muka ce ma Turawa, "Bismillah, bismillah, Bazoum ko kuna so a sake shi, to ga fili ga mai doki." Aka wayi gari al'umma, masha Allahu, ba ta Nijar kawai ba, al'umma haɗin gwiwar ƙasashen Confederation na AES suka gamu rundun ko'ina a cikin manyan birane. Aka fito aka yi ta sanarwa, aka yi ta kwantsama masu tura wannan magana a cewar to idan kun iya ku zo ku hudda Bazoum. Eh, ba shi bane ba. Yanzu Allah ya tona muka asiri bayan alkunutun da muke nan muna yi, sallolin da muke yi, roƙon Allah da ake yi ana nan ana yi a cikin ƙasashen mayo, shine Allah ya sa asirin ya tonu. Kuka fito da rana tsaka free palo kuka nuna ma duniya ashe dai Bazoum wato ma'aikacin ku ne, ashe dai tare da ku yake aiki, ashe dai ku ne yake ma aiki, saboda ku kuka faɗi, ba mu muka faɗi ba. A cikin sanarwar taku kuka ce shi ne babban wato mataimakinku wanda a yankin Afirka ta Yamma an kama shi an sa shi gidan kaso, ba kwa da kowa, ba kwa da kowa. To ta ƙare. Gobe Alhamis muna jira muga abin da za a yi. Daga bakin gobe Alhamis kuma abin da kuke nan kuna buga gaba ku Turawa cewar wai har yau yana bisa karagar mulki, shine shugaban ƙasa, wato wa'adin mulkinsa bai ƙare ba. To gobe za mu gani hutowa za ku huddo wata sanarwa cewar kuma an ƙara masa wa'adi ko kaka. To kashi, Allah nuna mana gobe rai da lafiya mu gani. Amma a matsayin da muke a yau, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba sha da baya, ba tsoro, ba ma tsoron kowa sai Allah. Wannan mulkin da shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Général Abdurrahman Tchiani yake jagoranta, ba abin da zai samu wannan mulkin sai abin da ya hutu wurin rabani. Kuma wai su tura wannan ba fa kamnar mu bane suke. An faɗi ba so ɗaya ba so biyu ba, Bature da wuya yayi ƙamnarka. Ba wa'azi bane, zan tuntubi ƙanina Alhaji Musa Abubakar, shi ne zai nuna muku cewa Bature fa babu wani wai a aminci tsaka a ba wani abu illa intérêt. A lokacin da aka naɗa shugaban ƙasa, président de la République Abdurrahman Tchiani, aka sa masa galaba ta général d'armée gaba ɗaya a babban zauren nan, ya tuna ma 'yan ƙasa, ya yi jawabi, ya tuna ma 'yan ƙasa bisa abin da ƙasar mu take ciki. Amma kafin nan, lokacin da ya zagaye a cikin jihohi baki ɗaya na ƙasa, ya tar da al'umma, ya musu jawabi gaban al'umma, shugaban ƙasa ya fito ya ce Turawan nan ba sa ƙamnar mu. Maganar nan ya kwashe ta daga birnin Yamai ya tahi, ya ɗauki mota shine har gabascin ƙasar nan a can Difa, gaban al'ummar Difa ya yi magana kalma kamar haka.
Ba mu saurari addininmu ba. Addini ya gai, ya gai, babu amana tsakankannanku da waɗannan mutane. Zance Allah ne, ba zance na ne ba. Shi ya ce babu amana tsakankanninmu da mutanen nan. Yaya ne ku ɗan adam, don kubcewar dubara, don ɓacewar dubara, ku ce ku kun yi ƙarfin wannan zancen Allah, akwai amana tsakankaninku da su? To sai kun gane kuɗin ko kuɗa ku za a cewa, tunda kun ce zancen Allah ba shi azzance ba. Mun ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mutane su yi aiki da hankalinsu. Ƙasarka in bata ci gaba ba cikin kwanciyar hankali, ba shi yiwuwa ƙasarka Ta ci gaba cikin tashin hankali. Bai yi, bai yi, bai yi. Kuma ba a taɓa ganin da ta ci gaba ba cikin fitina da tashin hankali. Ƙarya ne.
To kaji, Allah tsare ka. Babu wani ci gaba idan akwai tashin hankali a ƙasa. Amma su Turawan wannan su ne ke neman mana tashin hankali. Wannan neman tashin hankalin da suke nan suna nema su mana a ƙasar mu. Wai fa abin ciza hannu a nan, kamar yadda muka saba gaya muku, akwai hannun 'yan uwanmu, 'yan uwanmu, jininmu, wanda na ƙasarmu ne. Kada ma a ce wai babbaku ne na wata ƙasa, a'a, Nigerian 100%. To wallahi tallahi an ci amanar Niger, an ci amanar Niger. Shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, président de la révolution ta refondation ta Niger, Abdurrahman Tchiani ya taba faɗi inda ya ce akwai sakamako, akwai sakamako, saboda kowane daga cikin 'yan Niger ya kamata ya nemi gafara ga ƙasarsa. A daidai wannan lokacin wasu ba sa neman gafara, sai ci gaba suke da cin amanar ƙasarsu.
Wani sakamako sai Allah. Allah ya yi ma Nijar sakamako. Mu duka 'yan ƙasa ya kamata mu roƙi ƙasarmu Nijar gafara. Don duka muna da laifi. Mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasarmu, muna ji muna gani. Ɗazu na gayi na ce Gyado sai shi ne ya ce in ka ga mutum ya mari aljini, aljani ya zo ya zamna ko ya kwanta hankalin shi kwance bayan matar shi, to ka tabbata da wannan mutumin bai da hankali. Shi ya ce akwai wani tuni baya, amma ni na san da mutumin bai da hankali ne. To mu ba aljani guda ne mun kamara ba, kuma da mun ka san mun mare su dubaye sai ne suka ba ku taba gani inda mun ka zo mun ka kwanta bayan mata ba mu ce a mun mari aljannu dubaye da dubaye mu zo mu kwanta daren dakan. Mun san ba daren dakan ba ne. Sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren dakan ba ne. Son ƙasa ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa. Amma sai na ga jiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare, sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera. Sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su tai. Kai ka san inda ya kamata a tai, dan me baka tai? Kai ba ɗan ƙasa ba ne? Fitina wata tun da ta fara, sojan Nijar nawa sun ka mutu? Wannan bai isa sakamako ba, wannan bai isa darasi ba? Ku san da sojawanmu masu son ƙasanmu ne, babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Nijar. Wannan bai ishe ku darasi ba?
To kaji, Allah tsare ka, Allah kara tsare ka. Ba sa karewa mu general. Abinda muke ciki a yau, muna cikin matsayi wanda ba zan gaji ba da tuna ma al'umma muna yaƙi da ƙasashe guda 27 da Turawa. Ku gafarce ni kun ji muryar ta ɗan abin nan, saboda kun san ni ba abu ne. Lokacin da sanyi ya fara kun ji murya ta taka mu. Yanzu a nan Amurka sanyi ya fara karewa, mun fara shiga cikin zafi, abin kuma majina tana so ta komo, amma ba komai, akwai shayi irin na gida. Munafukan ba sa karewa, akwai su. Yanzu ku diba abin da ake yi a ƙasashen duniya a yau. Ƙasa guda aka tashi ana ma tarayya, amma saboda tana da goyon bayan al'ummarta kuma ta dogara da Allah, ta kama Allah, ta sa Allah gaba. Ku duba abin da ake yi a yau. Me zai hana mu mu mai da duk wani kucece-kucece gefe ɗaya, mu zama tsintsiya madarminki ɗaya, mu goya ma jami'an tsaron mu baya domin a kumatar da wannan munafukan, a kumatar da su? Amma Wani lokaci mu 'yan Nijar muna da wata tabi'a wadda ya kamata mu canza ta. Ga abin da Sarkin Junju, Sarki Ambali, ya faɗi wata rana a cikin fira a gidan talabijin.
Yadda ka dibi Cadi, ka san mutum yana da baƙin ciki. Menene baƙin cikin shi? Na son ƙasar shi. Kuma in ya kasance da gida kana cin mace huɗu da yaro 36, kowa ya ƙi fahimce ma ƙarshen gidan na wace zai, to dole kai uban gidan ranka ya ɓaci. To shi ne Nijar, ɗan Nijar ya tsaya yana kan shi karatun ta nutsu, in wuya in daɗi, ƙasa ka ƙasa ka ce. Amma mun zo ba mu ɗauki komai ba sai muna huce, sai kwarmatu, sai cin amana, sai tona da asiri, sai ba da goyon, sai ƙwarai. Mu sai da mutuncin ƙasarmu, mu sai da darajar ƙasarmu, mu sai da sirrin ƙasarmu ga maƙiyin ƙasa. A zo a kawo hari, a kashe uban wani, a kashe kakan wani, a kashe matan wani, a kashe ɗan wani, kai don kwaɗan mulki ya dawo da hannunku. Ga yano riba da ka samu, kuma tashi za mu gaba Allah. Kuma Allah ya ce alkawari ne ya ɗauka da duk wanda ya zalunci sai da ma shi lahira. Kuma ya ce hanya guda ce za a biya ta lahira, sai a mutu, kuma kowa sai ya mutu, alkawari ne. Allah ya ce kowace rayuwa, bai ce mutum ɗaya ba, duk rayuwa ce sai ta ɗanɗana mutuwa.
To kashi abin baƙin ciki a nan, waton su Turawan suna amfani da hanyoyi da dama domin su tarwatsar da mu, domin su kamo rashin jituwa tsakaninmu. Na gaya muku ba so ɗaya ba so biyu a cikin shiri daban-daban da nake gabatarwa cewar wannan mutanen sukan yi amfani da fasa'o'i barkatai. Akwai fasa'ar da suke nan suna amfani da ita a yanzu, wadda muke nan muna kokowa da ita, muna neman tarwatsar da ita, wadda kuma in sha ma Allah ba za ta yi amfani ba. Suna neman shiga ta al'amarin bambancin kabila, abinda Jamhuriyar Nijar ba ta sani ba. Jamhuriyar Nijar, tun da Allah ya kirkiro Nijar, ba a san bambancin kabila ba. Ba yau bane a cikin mulkin CNSP, ba yau bane a cikin wannan tafiya ta refondation wadda muke neman 'yancin kanmu zuwa wato kubtar da kanmu ga Turawa, za mu maido al'amarin bambancin kabila, amma su Turawan suna amfani da haka. Wata rana na tabbata na taba sa muku sautin shugaban kasa inda ya ce gashi ana zargin wa'annan, kuma sai ka ji wa'anda aka kama suna wani harshe daban. Ba mu da bambancin kabila a Jamhuriyar Nijar. Kuma na yi kira ba so ɗaya ba so biyu ba zuwa ga mulkin CNSP ya fito pripalo ya ɗauki décret a cikin Conseil des ministres biskan al'amari duka da ya shafi bambancin kabila a Nijar. Il faut que ça soit officiel. A huddo kudiri wanda duk wanda aka ji a cikin WhatsApp ya huddo kalma ta bambancin kabila, qu'on l'enferme, a kai shi gidan kaso ko kuma a kai shi Tondibiya, a sayin da aka yi da shi, kuma a ɗauko décret wanda ya hana wannan. Ba ma da bambancin kabila. Au moment où Nijar muna nan muna neman haɗa kanmu. Ka yi mamaki ma, wasu ne za su zo daga ƙasar waje su zo su yi magana su ce Nijar fa kad ka yi magana bambancin kabila. Ku saurari wannan malamin, wannan bawan Allah ba ɗan Nijar bane ba, daga wata ƙasa zo, amma yayi muhimmin jawabi kamar haka.
Idan ka ji ana saci ba zan saki ba, wuta ne mutum bai kama ba. Mutanen Nijar, sallama a gare ku. Wato jin daɗi na da mutanenmu na Nijar, in har mutum yana so ya ji kunyan duniya, in dai a Nijar ne, to ka yi maganar kabilanci. Wallahi sai ka yi da na sanin, sai ka san kai dabba ne, sai ka gane ba ka da wayo ba, amma haife ka da wayo ba. Sai ka ji kunya, sai ka gane Nijar ashe an huce tunaninka. In dai kana son ka ji kunya, to ka yi maganan kabilanci in dai a Nijar ne. Dan uwanka wanda ka ce gani shi zai kama maka, shi zai fara cikaniyanka. Ba dai Nijar ba ne? Wallahi an huce duk tunanin wani wawa ne maganan kabilanci. Ai ba da kowa ce yayi ba. An huce ku tuntuni. Allah ya gafarta masu Baba Seyni Kountché. Wallahi sun huce tunanin duk wannan, sai da suka yi tunani aka tanada ma wayannan lokuta. Shi yasa an garwaya, wannan na can, wancan na nan, kuma an zama jini saboda ta ɓangaren auratayya.
To kaji, wannan gaskiya ne. A daidai wannan lokaci ba ma da lokacinsu.
Masu neman al'amarin bambancin kabila. Mu yanzu muna cikin lokaci na mobilisation générale, wato kira da shugaban ƙasar mu ya ba da na mu tashi tsaye mu gama kanmu, mu tashi tsaye muna cikin yaƙi. Lokacin da shugaban ƙasar mu ya ba da umarni ya ce mu duka sojoji ne a yau, kada a yi tsammani wai jami'an tsaro masu bindiga su ne, a'a. Al'ummar Nijar kuma ta fito da fifi ta nuna. A kwanakin nan da suka wuce kowa daga cikin ku ya gani har yanzu a Nijar, vive le peuple nigérien, vive le peuple nigérien. Allah ya tsare mana 'yan Nijar, Allah ya tsare mana ƙasar mu. Mutane suka fito da fifi suka nuna ma Turawa, suka ce kar ku zo muna jira. Matasa suka tashi a birnin Yamai suna rond-point, suna contrôler motoci, suna contrôler taxi, suna komi da komi, mobilisation générale. Anan ina da kira guda guda. Mon général da kuma CNSP da kuma ministère de l'Intérieur. Al'amarin mobilisation générale, a yi ƙoƙari a aika mutane a karkara, saboda wasu ƙungiyoyi sun yi ƙoƙarinsu, sun zuba kuɗinsu, sun shiga jihohi, sun je gundumomi, sun je karkara, sun yi mobilisation, sun gaya ma al'umma, amma ba tsaida za a yi ba. A ci gaba da yi, a ci gaba da yi, a nemi mutanen da suka iya. Yanzu na gutsuro ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a cikin group daban-daban, ga abin da ya faɗi bisa kan kira domin wannan mobilisation générale kin ta kai inda ya kamata kuma ta shiga kunnuwan bayan Allah 'yan karkara. Mu saurare shi.
To a yi amfani da shi. Ba mu ce a yi amfani da duka ba, amma a cancanci wasu labaru a yi amfani da su. Wallahi summa tallahi, malam ba ƙauye wanda yake cikin karkara, wallahi labarin radiyo su suna ɗaukar shi kamar waiwai ne, labarin talabijin suna ɗaukar ta kamar waiwai ne, amma labari wanda za a je a yi zanna da su gwa da gwa, su suna gayin cewa wane ya zo nan ya gaya mama haka ne, sun ɗauki wannan magana. Wannan magana tana ratsa su, tana shigar su. Kenan sai mun hidda son rai, sai mun hidda son rai, sai mun hidda son rai. Na gai sai uku. A nemi mutane masu hazaƙa wanda suka san abin nan, suke iya shiga birni da ƙauye, birni da ƙauye da karkara, su je su ba da labari, su je su yi sensibilisation. Kan mu zo mobilisation ga baki ne muke ta gayinta, ko kuma mu muna ta gayi cikin kafa abin nan ne ba aiki da ita, ba a saurari wasu. Tunda a gidan nan mutane sun ba da ransu, il suffit un petit moyen su kama hanya su je a dajin nan, gari gari, dama garuruwansu ne, gidajensu ne, uwayensu ne, kakanninmu ne, danginmu ne, yan uwanmu ne. In muka hita daga wannan babban birni muka kai labaru, to za su gayiwa su wane sun zo daga Yamai, kamar yadda aka dinga gayin su Dauda Tankama sun zo daga Yamai sun wayar da mu, sun gai. Mun san wannan magana ta gaskiya ce, ba ta wasa ba ce. To me ake jira da ire-iren wayannan mutane a yi farman su? In ma ana ganin suna da wani kurakurai na baki ko na gayin wani abu, a tattaro su a yi farman su, a tura su dazuzzuka. Ƙasar nan tana buƙatar wannan, saboda siyasa ta gurɓata abu. Har yanzu wani wurin magana siyasa ake shi, har yanzu wani wurin magana siyasa ake. Amma in aka je da wannan suna na mobilisation da wannan lokaci, wallahi kan mu zamanto 'yan siyasa su yi mu ƙoƙarin shiga daji, birni da ƙauye, suna gayin abubuwansu na aibi na yadda za su yi. Wasu hacca suke za su muku famfon hura kuma a yarda a dajin, sai dai in mutum ya ci bai yi famfon hurar ba, a ji bai yi ba. To kan mu zo mu ragance mu ma mu zamanto surutu sai a nan cikin abin nan za mu yi ta magana kuma ba a execute.
To kaji jama'a, kada ku shagala. Muhammad Ataka ne ke magana, kuma kuna bisa kan shiri na To Kaji. Kafin in kai ga shafina na ƙarshe na Najeriya, wato zan yi ɗan magana kaɗan bisa kan rashin man fetur da ake samu a cikin jihohi da na ji labari a kwanakin nan. Amma kuma a cikin labarin da muka samu, man fetur kin da aka yi rishi shine, jama'a ku tashi ku ce Allah mun gode ma da kakka mana waton Mulkin nan, Allah mun gode maka da kasa a yau muna da matatsan mai tamu ta kanmu a Jamhuriyar Nijar. Ni da nake muku magana a nan ƙasar Amurka a yau muna nan muna kuka, billahi lazi. Mai yana nan sai hawa yake. Ƙarshen ta ni da ke magana bicycle zan sayi, vélo. Da vélo za mu dinga tafiya ni da Alhaji Musa Abubakar, saboda esansin ya hana kansa, yana nan ta hawa. Alhali a Jamhuriyar Nijar har yanzu kuna sayan sa, ina ji dala nawa ne? 499, bai kai dala 100 ba har yanzu. Ku gode ma Allah. Wannan shi ne yasa a cikin labarin da na samu aka ce mai a wani wuri ana rishinsa saboda mutane suna zuwa daga ƙauyuka, daga ƙasashe makwabta suna saye saboda ya yi tsada a wajensu. In to kashi. Ranar asibici idan Allah ya kai rai, in sha ma Allah, in Allah ya nuna mana a cikin filin Mu Lura Mu Gane, zan dawo bisa kan wannan al'amari na man fetur. Shafi na ƙarshe. Za ni gangara a Najeriya. Abin da ya taba hanci ido zai yi ruwa, ko haka ne? Tilas ne wani lokaci muna tuntuɓawa, muna taba al'amuran da ke afkuwa a Najeriya. Amma wannan labarin ya kamata ku san da shi. Wai kun san da cewa Tinubu har yanzu yana nan an fara waton neman hanyar da ma zai nemi waton mandat na biyu? A kwanakin nan, watan jiya, March 27, ƙungiyar da ke jam'iyyar siyasar da ke mulki a Najeriya, ita ce APC ko in ban bace ba, ta yi zaman taron ta Congress nata, ina ji ko na takwas. Tinubu ya je, an yi babban taro. Wannan kuma taron na da shakka inda za a ce Tinubu za mu kama ma ka kama mulkin Najeriya. To mu musamman a cikin filin Tokaji wanda Muhammad Ataka ke jagoranci, na ɗauko wannan zancen ne saboda hannunku mai sanda. A wannan lokacin da muke ciki, lalle ba ma iya ba da umarni ga 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya su suka san, dan mutum shi sai inda ke masa ciwo a jikinsa. Amma a lokacin da muke ciki a yau, mun ga mulkin wannan bawan Allah Tinubu, mu dai makwabta ba mu ji daɗinsa ba. In ku a Najeriya kun amince kun ji daɗinsa, wallahi tallahi mu ba mu ji daɗinsa ba, bisa kan yadda ya kai ƙasar na ya saida ƙasar makwabciyarmu, magajiyarmu, aka kai ta aka saida ta, aka sa hannun Turawa. Amma ba zan ce komi ba. Ga sako da wani malami ya ba da zuwa ga gwamnonin jihohin Arewa da suka halarci wannan waton taron na takwas.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga musamman 'yan Arewa. Lissafi ya nuna har yanzu siyasar Najeriya na hannun 'yan Arewa. Domin a national diversion ɗin da aka yi, ba national convention ba, a national diversion ɗin da aka yi, duk wanda ya ƙare wa taron kallo ya gano cewa inda a ce gwamnonin Arewa da manyan 'yan siyasar Arewa ba su fara masa baya ba, ba sa wannan taron, wallahi taron babu kowa wajen. To har yanzu lokaci bai kure muku ba. Idan a cikin ku akwai masu sauran rabo, masu ragowar imani, to lokaci har yanzu bai kure muku ba na kada ku kuskura ku taimaki Tinubu ya ƙara cin zaɓe a gaba. Wannan shine buɗaɗɗiyar wasiƙar da muke aika muku da ita, domin har yanzu lissafi ya nuna in kuka ga damar kada Tinubu, wallahi ba zai ci zaɓe. Kuma lissafi ya nuna Tinubu, in ba ku sani ba, yadda waɗannan yaran da kuka ɗiba kuka basu suka dinga kwana a titi, suka dinga kwana a masallaci saboda ba ku ɗauke su a bakin komai ba, Tinubu haka yake kallon ku, ku waɗannan gwamnonin Arewa. Yana son ya amfani da ku kamar yadda ya amfani da su Malam Nasiru El-Rufa'i a baya ci mutuncinsu.
To kashi, Allah Ubangiji madaukakin sarki, kar ka kawo raba Najeriya ƙasa biyu, abinda Turawa suke nema. Jama'a, ƙarshen shirin kenan. Sai in kai godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukin sarki wanda ya nuna mini ƙarshen shirin, kuma ina roƙonsa, ina roƙonsa, ina roƙonsa ya nuna mini ranar asibici inda za ku ji ni ɗauke da filin Mu Lura Mu Gane, in ya bani tsawancin rai, kuma ina roƙonsa Allah nuna mini. Jama'a, a madadin Kabiru Salisu, producer na daga Kano, Najeriya, da manaja na gidan Rediyo Sahara FM da Al'umma TV Niger, da Abdul Aziz Mamani Isaka, waɗanda albarkacinsu ne watan muryar tawa take kaiwa ko ina, nake cewa Allah Ubangiji ya sake sada mu.
Jama'a, Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku daga nan Amurka. Wassalam.
Al'umma na ce to kaji gaskiya da gaskiya, dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanyaya labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.